A jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke kiransa suna mu koyi sarrafa hotuna. A cikin wannan tasha tamu mai suna Saminu Algaita, wadda muka ƙara mata suna ya zuwa Saminu Algaita Teach Studio. Idan kai sabon zuwa ne a wannan tasha tamu, to ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Idan kuma ka kasance kana kan wannan tasha tamu, to ka danna mana comment, kai mana liking, ka kuma yi mana sharing. Hakan shine zai bada ƙarfin gwiwar ci gaba da wallafa muku wannan bidiyo. To bari mu kafta. A yau darasin da za mu fara a kansa shine za mu yi magana ne a kan yadda ake ƙara saurin waƙa a cikin FL Studio. A yawancin masu amfani da mutum yana amfani da Sonar, bayan an yi exporting akan sa shi a SoundForge ko kuma Cool Edit a ƙara masa sauri. To FL Studio idan ka gama aikinka da shi za ka sake ƙara saurin waƙar taka. Bari mu leƙa mu ga abin da zai faru bayan mun kammala aikin wannan waƙar ƙasida. Da farko za ka shiga ka je ka ɗauko asalin odiyon naka, misali ga shi. Sai ka ɗora shi akan timeline naka na FL Studio kamar yadda na saba yi. Idan ka ja shi haka, tunda za ka ƙara saurin waƙa ne, to babu buƙatar ka duba wani maganar tempo, don ka duba tempo ɗin ma zai iya canja maka tafiyar waƙar. So da farko a nan akwai ga Z-cross ga kuma stretch. Wannan stretch ɗin shine wanda za ka yi amfani da shi wajen speed. Idan ka kashe shi haka, sai ka dawo gefe ka taɓa odiyon ka ka ga me zai faru. Kaga kana yanke odiyon ka ne, ba wani abu yake faruwa ba. Sai ka danna Control Z. So idan ka je ka kunna wannan scratching ɗin, sai ka taɓa odiyon ka ɗin still, sai ka ga kaga abin da yake faruwa, odiyon baya yankuwa amma yana matsawa baya. To abin da za ka yi shine tunda odiyon yana yankuwa, sai ka kunna shi ka ji.
Almustapha mai ceto.
Wannan shine asalin speed ɗin da muka ɗauki waƙar da shi, tempo ɗinta, ma'ana tana kan 80 speed, tempo ɗinta 80 ne, wato 80 kenan da harshen Hausa. So idan ka tashi sai ka taɓa wannan pen tool ɗin da yake mai kama da alamun pencil, sai ka riƙe bidiyon ka bayan ka kunna wancan scratching ɗin, sai ka tura odiyon ka baya. Iya limit na tura odiyon ka, iya limit na saurin waƙar ka. Saboda haka bari mu bar shi akan 150, 161. To sai ka kunna.
Almustapha mai ceto na.
To yanzu kaga mun riga mun ƙara masa sauri. Idan saurin bai maka ba, ƙara matsawa za ka yi da shi. Iya gudun saurinka, iya matsawarsa ba, iya gudun waƙar ka misali.
Almustapha mai ceto na, manzo na Rasulallah.
FL Studio na da wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Idan ka ƙara gudun nan, in ka saukar da shi ba zai affecting ɗin muryarka ba, saɓanin sauran softwares ɗin. Idan ka ja shi baya shine zai dawo da shi asalin speed ɗinsa kamar yadda yake a da. To wannan shine ƙara sauri a cikin FL Studio kamar yadda muka yi muku alƙawari. Sai kuma idan mun sake haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba. Muna kuma fatan za ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa. Daga zarar ka ƙara speed ɗinka ya kama yadda kake so, abin da za ka yi sai ka ce go ahead, sai ka tafi, wato ka tafi kanka tsaye ya zuwa exporting ɗin waƙarka kamar yadda nake gaya muku. Sai ka shiga file, sai ka je export, sai ka je export MP3 ko ma wani format kake buƙata. Wannan shine asalin yadda ake ƙara speed a cikin FL Studio. Mun gode da kallon wannan tutorial namu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media TV.